Diphtheria ko kuma murar mashaƙo. Menene murar mashaƙo? Cutar murar mashaƙo ɗaya ne daga cikin cututtukan numfashi da ke iya wa ɗan adam illa, wadda takan sa zazzaɓi mai tsanani. Wannan sabuwar cutar ta samo asali ne daga garin Wuhan da ke ƙasar Sin, wato China, a inda Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta sa wa cutar suna mashaƙo. Waraka Media Concept Development Hub ta yi nazarin wasu daga cikin hanyoyin da ake kamuwa da cutar murar mashaƙo. Mutane suna kamuwa da cutar murar mashaƙo ne ta hanyar kusanci ko mu'amala da mai cutar, ko ta hanyar tari da atishawa na wanda yake ɗauke da ƙwayar cutar a inda za ta watsu a cikin iska. Haka kuma ana iya samun ƙwayar cutar ta hanyar taɓa wani abu ko abin da ya gurɓata da ƙwayar cutar, sannan kuma a taɓa baki, hanci ko idanu. Cutar murar mashaƙo ta bazu a ƙasashen duniya sama da 190, inda ta haɗa da yankunan Afirka har ma da Najeriya. A bisa ƙididdigar Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta bayyana cewa mutane sama da 300,000 ne suke kamuwa da cutar, kuma ta hallaka sama da mutane 16,000 har izuwa yau. Illolin cutar murar mashaƙo sun haɗa da raunatar da jijiyoyin da suke aikin zuciya, toshewar hanyar iska, gazawar ƙoda, illata jijiyoyin jiki. Menene alamomin cutar murar mashaƙo? Zubar majina daga hanci, tari babu ƙaƙƙautawa, zazzaɓi mai tsanani, haki, ciwon jiki, tushewar hanji da kuma ciwon maƙogwaro. Ƙwayar cutar tana fara nuna alamu ne a tsakanin kwana 2 zuwa makonni 2 bayan kamuwa da cutar. Su wa suka fi haɗarin kamuwa da cutar murar mashaƙo? Mutanen da suka fi haɗarin kamuwa da cutar murar mashaƙo sun haɗa da masu ciwon sukari, masu ciwon zuciya da kuma tsofaffi tare da waɗanda garkuwar jikinsu ya yi rauni. Ya mutum zai kare kansa daga kamuwa da cutar murar mashaƙo? Ana so al'umma su kasance masu bin dokokin Hukumar Kiwon Lafiya ta WHO da masana kiwon lafiya kamar haka: Yawan wanke hannu da sabulu da ruwa akai-akai. A guji hulɗa da masu murar mashaƙo. A guji yawan taɓa idanu, hanci da baki idan baka wanke hannunka ba. Rufe baki da hanci da tsaftataccen hankacif ko auduga. Ka lanƙwasa gwiwar hannunka yayin da kake atishawa ko tari. Idan kana jin alamun rashin lafiya, ka zauna a gida. Idan ka ji alamun murar mashaƙo kamar tari ko haki, to a nemi agajin likita cikin hanzari. Alamomin cutar mashaƙo sun yi kama da na mura, a inda yake zama ƙalubale wajen gano takamaiman dalilin cutar mashaƙo. Idan mutum yana tunanin ya kamu da cutar murar mashaƙo, to ya kamata mutum ya nemi kulawar likita da wurwuri don gujewa yaɗuwar cutar. Kafin samun kulawar jami'an lafiya, sai a bi waɗannan ƙa'idoji don rage yaɗuwar cutar. Killace kai a gida gwargwadon iyawa idan mai yiwuwa ne, ka kasance a cikin wani keɓaɓɓen ɗaki. Ka yi amfani da wani ɗaki na daban da sauran mutan gida. Tsaftace inda cutar ta shafa, yi amfani da makewayi daban da na mutan gida. Shin akwai maganin rigakafin cutar murar mashaƙo? A halin yanzu babu magani ko rigakafin cutar murar mashaƙo. Mutane da ke kamuwa da ƙwayar cutar ya zama tilas su ga likita don rage yaɗuwar cutar da alamomin bayyanarta. A guji shan magani ba da izinin likita ba. Cutar ta fi kama ƙananan yara a cewar hukumomin kiwon lafiya. Cutar na yaɗuwa ne ta hanyar zama cikin cunkoso a ɗaki ɗaya, musamman wanda aka rufe tagoginsa babu wajen shan iska da kuma waɗanda ba a iya wa allurar rigakafin ba, wanda ke bayar da garkuwa ga ƙwayoyin halittar ɗan adam da ke haifar da ƙwayoyin cutar. Cutar tana ɗaya daga cikin cututtukan yara da ke saurin kisa, musamman ta fi tashi a lokacin sanyi. Hanyoyin kaucewa kamuwa da cutar mashaƙo. Hanya ɗaya ta kaucewa kamuwa da cutar mashaƙo ga manya da ƙananan yara ita ce yin allura, saboda za ta kashe ƙwayoyin cutar da ke jikin mutum. Yana da muhimmanci a wayar da kan al'umma wajen yi wa yara allurar rigakafi domin hakan zai iya magancewa ba wai mashaƙo kaɗai ba, har ma da cutar sarƙewar haƙora da ƙyanda da dai sauransu. Afiya Haruna Ado, Waraka Media Concept Development Hub.